Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ƙuruciya wallafar Aisha Sani Abdullahi. Suna ja gefe ta rungume shi tana kuka, tana faɗin, "Sai na rama, ba zan ƙyale shi ba, wallahi sai na rama." Kuka take sosai har tana shiɗewa. Dagota Almustapha yayi ya ce, "Sorry dear, stop crying please. Ko kina so ni ma na yi kukan ne?" Girgiza kai ta yi alamar a'a, ta ƙara da cewa, "Shi fa ya fasa min baki kuma ya buɗe min a gaban kowa aka gani ana min dariya. Ni ma sai na rama abin da ya yi min, kuma sai ya yi kuka kamar yadda na yi. Alright, yanzu ki yi shiru dai, zan baki wani face mask ɗin. Kuma na yi miki alƙawarin zan rama miki da kaina, kin ji?" Ya ƙarasa faɗa yana goge mata hawayen. Rusul ta ce, "Da gaske?" "Ƙwarai kuwa, da gaske nake, zaki gani. Yanzu ki yi murmushi, kin san idan kika ɓata rai kyawun ki raguwa yake yi. Kuma fa ni bakin ki ma kyau yayi min yanzu, ba muni ba. Kyan ki na nan, a ko ina kika je zaki amsa sunan African Queen." Murmushi ta yi wanda ya bayyanar da jin daɗin ta a zahiri. Sai da ya raka ta har wajen class ɗinsu yana rarrashin ta, sannan ya ce, "Bye bye, take care, I love you." Ita ma ɗaga hannu ta yi tana faɗin, "Bye, love you too." Cikin kunya ta faɗa sannan ta shige aji. Tana shiga Nisha ta miƙa mata wata roba ta ce, "Oya, take it, ki ɓoye a jaka. Ai jiya ina zuwa na tarar Anta Hamida ta zo. Na tana cewa Momi wannan ma ya fi wancan kyau da aiki. Za dai mu gwada mu gani. Za ki na shafawa da safe da kuma da daddare kafin ki kwanta. Ai ɗauke mana ɗaya na yi na ɗibar miki na ɓoye sauran. Kin ga daga yanzu babu wanda zai ƙara ce miki ƙwaila." Washe baki Rusul ta yi ta ce, "Wow, thank you so much Nisha, sai na bawa Majid mamaki don sai ya ga bambanci tsakanina da shi wallahi. Dan idan jikina ya ƙara cika, ƙananan kaya kawai zan dinga sakawa a gida ina yawo da su yana gani. Wallahi ke har gabansa zan je ina girgiza dan ya san cewa yanzu ba da ba ne. Sai na fi duka matan da suke bin sa, musamman wannan Sona ɗin. Ita fa har tafiya take tana girgiza jiki, wai ga ta ƙaramar 'yar iska." Dariya Nisha ta yi ta ce, "Ke dai bari kawai, ni har irin kayan da mom ke sawa nake sawa ni ma yanzu a gida. Ke na manta ban faɗa miki ba, na ji suna maganar wani abu wanda ke ƙarawa mace inganci a jiki. Ban dai gama fahimtarsa ba, amma in na gane zan ɗauko mana shi mu gwada." Rusul ta ce, "Ƙwarai kuwa, ki ce za mu zama manyan mata." Tafawa suka yi dukkaninsu suna dariya. Gyaran muryar da suka ji ana yi ne ya sa su saurin gyara zama tare da ankarewa. Ashe malami ya shigo ma ba su sani ba. A can gida kuwa, Mom da Ammi suna zaune a falo suna hutawa, kowace ɗauke da waya a hannunta. Ammi ce ta fara ɗagowa ta ce, "Gidan babu daɗi wallahi, I so much miss my rigima daughter." Ajiyar numfashi mom ta yi ta ce, "Ni babbar matsala ta ma kada yaran nan su je su illata kansu, duk da an ce akwai enough securities. Amma sam hankali na bai kwanta da zaman su su kaɗai ba. Gashi jiya na yi magana akan mu je mu gansu, ya ce a'a, ni kam zan kira Majid in jiya suke ko hankali na zai kwanta." Ammi ta ce, "Sun fi mu tunani, sun fi mu sanin me suka hanga. Mu yi ta haƙuri kawai muna bin yaran nan da addu'a. Allah ya haɗa kawunan su, ya kauda ƙiyayya, ya kuma dasa masa ƙaunar juna a zuciya, shine kawai fatanmu." "Haka ne kam, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amma zan kira Majid gobe insha Allah, tunda na san ba su da school, sai in ji ya zaman nasu yake." Weekend ne ba su da makaranta, don haka Rusul na sallah kafin Majid ya dawo daga masallaci, ta ƙara shemewa akan gado bilhaƙi tana barci cikin jin daɗi. Gaba ɗaya gashin kanta ya rufe mata fuska sai sheƙi yake yi. Rigarsa ya ɗauka ya jefa mata, tsam ta miƙe a tsorace tana faɗin, "Wayyo Allah, na shiga uku." Sai da ta sanya glass ta gane ashe riga ya jefa mata yana dariya. Tsaki ta yi tana faɗin, "Ban shiga harkar wani ba, ni gaskiya a bar ni in kwanta." Majid ya ce, "Baki isa ki kuma yi min bacci a ɗaki ba, sai dai ki koma naki. Idan kin ƙi kuwa sai dai ku yi barcin ke da jaɓa a cikin jikinki." Tashi ta yi tana cuno baki ta ce, "An fita ɗin an fita, ka cinye ɗakin ka black black kawai. Ban sanya zan furta ma adadin yadda na tsane ka ba kuma na tsani ganin ka a rayuwata ba." Bin bayanta yayi ya cafko ta tare da riƙe mata fuska daidai wajen baki da hannunsa ya ce, "What? Wai ke har yanzu tunaninki ya kasa bayyanar miki da gaskiyar cewa na tsane ki fiye da tunaninki? Tsanar da na yi miki ba fa ta wasa ba ce, ina ƙara jaddada miki na tsane ki matuƙar tsana. Na tsani na buɗe idanuwana na ganki a kowane lokaci, ke ma ki sa a ranki wata rana ni zan zama ajalinki." Yana gama faɗin haka ya sake ta cikin fushi yana ƙoƙarin shigewa ɗaki. Cikin tsiwa ita ma ta ce, "Sai dai mu zama ajalin juna wallahi. Ni ci gaba da ganin ka ma kaɗai zai iya sawa zuciyata ta buga wallahi. I hate you with all my life. Babban takaici na ma da ka kasance ɗaya daga cikin dangina. Tur wallahi." Ɗakinta ta shige ta yi wanka ta fito, kafin ta sa komai wannan breast enlargement cream ɗin ta fara ɗaukowa. Ta shafe shi a jikinta kamar yadda aka ce, ta ce, "Wallahi sai na bawa yaran nan mamaki."
Sai ya kasa gane wacece ni wallahi. Daga nan sai na ga bakin ƙara ce min ƙwaila da har zaka haɗa ni da kai ka ce wai ba mu da maraba. Kana fama da wani faffaɗan ƙirji a kwance. Haka ta dinga sambatinta, tana gama shafawa ta sanya kayanta, teddy guda ta ɗauka ta goya, sannan ta riƙe ɗaya a hannunta ta fita falo domin ta yi breakfast. Ganinsa da ta yi a dining area ne yasa ta ja tsaki a zahiri tana faɗin, mutum sai shegen kallon jaraba. Ko kallonta bai yi ba, amma tsabar shirme daga shafa wannan man a tunaninta har ya fara kallonta kenan, shi yasa ta fara haka dan ya ɗago ya kalle ta. Shi kuwa ko gezau bai yi ba, abincinsa yake ci tamkar bai ma san da ita ba. Kicin ta nufa tana mita, ni a zuba min wani abincin, dan tun da wancan bakin ya je ya fara cin wannan to ni na ƙoshi. Haka kuwa ta sa aka zuba mata wani. Ta fito falo tare da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana ci. Wayar Majid ce ta yi ƙara, yana dubawa ko ya ga momi ce. Da sauri ya amsa, "Morning mom, wai dan Allah Big Daddy ba zai ce in dawo gida ba ne? Ni na gaji da zaman nan kamar a prison wallahi. Duk rashin sona da ake yi, ai ba sai an haɗa ni da waccan yarinyar ba." Ta ce, "Au, har yanzu dai wato ba ku bar halin nan ba ko? Ni ka yi min shiru ma, na kira ne in ji kuna lafiya, da fatan komai dai kalau ko?" Rai a ɓace Majid ya ce, "Ina fa lafiya. Rusul fa tana nan tana ma rashin kunyar ko?" Shiru yayi kawai, mum ta ƙara da cewa, "Alright, ba ni ita mu yi magana." Ajiye wayar yayi kawai akan dining ɗin ba tare da ya ɗago ba. "Rusul, Rusul, kina ji na?" Tana daga inda take can cikin ɗaga murya ta ce, "Yes mom, ina lafiya. Ni ba zan taɓa wayar wancan baƙin ba, ni ma in zama baƙar fata. Ki faɗa wa Small Daddy ya zo ya ɗauke ni, kuma ya siyo min breziya, ƙirjina ya fara girma." Sai a lokacin ne Majid ya ɗago ya kalle ta yana sakin wata gigitacciyar dariyar mugunta. Ita kanta mom sai da abin ya bata dariya. Ajiyar zuciya ta yi kawai ta ce, "Allah ya shirye ku." Majid ya ce, "Wata kam ai sai dai ta gani a jikin wasu ba dai a nata ba. Ina aka ga surar da wani zai so, duk wanda za a ba wannan ai an kashe shi wallahi, gwara ma wani namijin da ke." Ganin shirman nasu ya fara yawa ya sa momi kashe wayarta kawai tana ƙara maimaita, yaran nan dai ba za su girma ba wallahi. Cuno bakin nan ta yi ta je plate ɗin abinci a gefe tana riƙe ƙaramin kwankwasonta. Ta ce, "Nan gani nan bari takalmin kaza, kuma wallahi ka tsaya ka ga yadda jikina zai cika nan da wani lokaci. Sai dai ana leƙe daga nesa." Ta ƙarasa maganar tana cire ribam ɗin da ke kanta, gashinta ya zazzago har kafaɗa. Ta ƙara juyawa ta ce, "Ruwan kyau farar fata, baƙin gashi, so masha Allah, beauty is all around me." Tashi Majid yayi yana ƙoƙarin damƙo ta, ai kuwa da gudu ta fice waje. Kicin ya nufa ya ɗauko scissors sannan ya bi bayanta. Damƙo kanta yayi yana faɗin, "Beauty is all around you ba? To bari mu jira outcome ɗin idan na aske wannan shirgin da har kike alfaharin nunawa, ƙazamiya kawai." So take ta ƙwace kanta amma ta kasa. Cikin muryar kuka ta ce, "Don't ever try to cut my hair, I'm telling you, leave me alone. Kar ka kuskura ka taɓa min gashi, kar ka taɓa." Jan gashin yayi ya fara guntulewa ba tare da ya saurare ta ba. Wata ƙara ta saki ta fusge kanta, ta tafi tana kuka, madubi ta fara zuwa ta duba, har ya fara aske mata ɓangare ɗaya, amma bai asku da yawa ba. Ta ja numfashi tana kallon fuskarta cikin madubi. Ta ce, "Ka yi min sanadin idanuna, ka fasa min baki, gashi yanzu kana ƙoƙarin raba ni da gashin kaina, tsabar baƙin ciki da hassada. To ba zan taɓa bari ka ci galaba a kaina ba, sai dai a komai mu tashi a daidai. Wannan baƙin halinka ma kaɗai ya kashe duk wata mai son ka wallahi, an ji jiki dai black black." Duk da kuka take amma share hawaye ta yi, ta ɗauko breast enlargement ɗinta ta ƙara makawa a jikinta. Ita ba za ta iya jira har sai dare ba, gwara kawai tana shafawa lokaci bayan lokaci domin ta yi saurin samun cikar buƙatunta. Tattara gashin ta yi da ribbons sannan ta ɗauki hula ta sanya. Tana faɗin, "Mugu azzalumi, zan ga yadda zaka aske min gashin ai." Kamar an tsikare ta, ta fara jin alamun fitowar abu a jikinta. Da gudu ta nufi ban ɗaki, tana shiga ta ga period ne, mantawa ma ta yi da batun waya toilet take. Ta fara tiƙar rawa tana faɗin, "Ya tabbata dai girma ya zo ni Rusul, dama Ammi ta ce min zai dawo, yanzu duk wata zan na hutun sallah. Yes, ko an ki ko an so dai na zama big girl, ‘yan baƙin ciki sai dai su mutu." Sai da ta tiƙi rawa sosai san ranta, sannan ta wanke jiki ta fito ta gyara jikinta. Ɗakin Majid ta nufa, zaune yake ya tattara hankalinsa gaba ɗaya akan waya yana game ɗin ball. Fara zagaye ɗakin ta yi, ta je ta dawo, ta je ta dawo, ga pant da pad a hannunta tana wasa da su. Jini sai ɗiga yake yi duk inda ta bi, don irin masu bleeding ɗin nan ne sosai. Kuma irin waɗanda ba sa ciwo a lokacin period sai dai kawai su ji zuwansa. Kamar an ce ya ɗago, ganin birintin ya yi yawa, idonsa ya fara tozali da abin da ke ƙasa. "What? Idon ki baya ganin abin da kike zubarwa ne? Ko tsabar ƙazantar taki ce ta shahara?" Ya ƙarasa maganar yana tashi tsaye. Cikin tsiwa ta ce, "Abin da ka gani ne mana."
Period nake yi, so zuba yake kafin na saka pad ɗin. Ai ban riƙe idon ka na ce dole sai ka kalla ba ko? Sai ka kautar da kanka ehe. Shi dai wannan al'amari sai wacce ta cika babbar mace ita ce take yi. Wasu ma idan sun zama cikakkun mazan ko ta ya za a gane oho? Ok, na gane. Ai kuwa yau zaki shanye abin nan tas tunda ke baki da hankali kuma daƙiƙancin ki ƙaruwa yake yi maimakon ya ragu. Tsaki ta yi masa ta ci gaba da ƙoƙarin gyara jikinta a gurin. Chuck Majid ya ɗaga ta sama tana wutsul-wutsul ya matse ta sannan ya kwantar da ita a ƙasa tamkar ragon da ake ƙoƙarin yankawa. Ya buɗe mata baki duk inda ta ɓata sai da ya kai bakinta gurin ta goge. Yana gamawa ya dire ta a ƙofar ɗakin sannan ya tura ƙofarsa. Amai ta fara yi babu ƙaƙƙautawa, take a gurin sai da ta amayar da duka abin da ya shiga cikinta. Tana gamawa bakinta kuwa bai mutu ba, ta ci gaba da faɗin, kai dai da baƙin ciki zaka mutu wallahi, girma ne na yi kuma ba isa a maida ni baya ba, ƙaramin yaro kawai, wa ya sani ma ko ni na baka shekaru ukun da ake cewa ka bani. In dai suna na Rusul Abdul'aman Bir wallahi baka ci banza ba. Mai aiki ce ta zo ta yi mopping ɗin wajen, ita kuma ta je ta canja kaya ta gyara jikinta. Dare ya fara nisa gashi bacci ya zo. Tana neman hanyar shiga ta kwanta amma babu dama. Tsabar asalin mugunta ma kashe wutar ɗakin yayi. Kuma ita ba ta son duhu ko kaɗan. Ƙofar ta dinga knocking akan ya buɗe mata. Yayi tamkar bai ma san da batunta ba. Gashi ba haske bare ta bi ta windon da ta saba. Zama ta yi kawai a bakin ƙofar tana sharɓar kuka. Ai kuwa haka ta yi kwanan zaune a gurin. Barci na ɗaukanta take farkawa a razane ta ci gaba da kukanta. Sai da ya fito za shi masallaci ya ganta, ya yi tsaki ya wuce, ita ma ta bi shi da tsaki tare da faɗin full kawai. Ranar tunda ta shiga ɗaki bata ƙara fitowa ba, ko breakfast da lunch ma kai mata ake yi. Teddies ɗinta ta jera tana wasa da su tare shan chocolate, tana hankalce dare na ƙara yi daidai lokacin da Majid ya tafi sallah, tuni ta shige ɗakin ta kwanta ta yi likimo. Ta rufe idanuwanta kamar ta yi bacci, sai da yi sallar isha'i ya dawo, bai lura da ita ba saboda ta shige cikin blanket irin mai jikin kuliyan nan mai kauri. Ajiyar zuciya yayi yana shirin kwanciya, a ransa daɗi yake ji yau bai yi gamo da waccar mayyar yarinyar ba. Kwanciya yayi kawai, yana jan bargo ya ji an ƙanƙame, da ƙarfi ya fusge, yana faɗin Allah na gode, ke kam anya mutum ce kuwa? Dan mutane na da zuciya amma ke ban da ke, mutum ce mana, mutum ma kuwa farar fata ba baƙin gawayi ba, da a ce zan iya barci ni kaɗai, kai ka isa ma ka kalli ƙyalli na ballantana ni duka, ai ka gode wa Allah ma, ta faɗa tana juyawa abinta tare da yin tsaki. Alright, zan ga yanda zaki yi barci yau a ɗakin nan kuwa. Ya faɗa yana ficewa daga ɗakin. Tsaki Rusul ta ƙara yi tana ƙara gyara kwanciyar ta ce, can ta matse maka, ko me za ka yi barci kan babu fashi a nan zan yi. Yana fita ya ci karo da tuzurin mage, kuma ya san Rusul ta tsani kuliya, dama abu uku ne ba ta shiri da su, kuliya, ƙadangare da kuma jaɓa. Waɗannan abubuwan suna iya sawa ta fita hayyacinta. Ai kuwa murmushin mugunta ne ya bayyana a fuskarsa, tuni ya damƙe tuzurin nan, gashi ƙatoto baƙi irin mai shiga gidajen mutane cikin daren nan, ganinsa kaɗai abin razana ne. Yana shiga ya jefa mata kanta ba tare ta buɗe ido ba ta ce aikin banza aikin wofi, ka yi ka gama. Kafin ta ƙarasa ta ji sautin kukan tuzuru a kunnenta. Cikin sauri ta buɗe ido tana ƙoƙarin yaye bargo ta gudu. Shi ko tuzurin ɗane mata kafaɗa yayi ya riƙe ta gamgam cikin firgici take faɗin na shiga uku shikenan na mutu wallahi na mutu mom big daddy ku zo na shiga uku na. Zuwa ta yi ta ƙanƙame Majid cikin sassanyar murya tana faɗin dan Allah ka cire min dan Allah wallahi mutuwa zan yi na shiga uku na. Hankaɗe ta ya fara yi yana dariyar mugunta. Numfashinta ya fara ƙoƙarin ɗaukewa tun tana ƙoƙarin kawar da magen har ta gagara gashi banda kuka babu abin da tuzurin ke yi irin gigitaccen kukan nan yana ƙara ƙanƙame mata jiki. Wani irin riƙo ta ƙara yi wa Majid nan take ta suma. Tsaki yayi yana faɗin ashe ƙaryar rashin kunya kike yi dalla sake ni ƙazamiyar banza ya faɗa yana ƙara hankaɗe ta. Ji yayi gaba ɗaya jikinta ya saki. Yayi tsaki ya janyo bottle ɗin wata da ke gefen bedside ɗinsa ya buɗe ya watsa mata irin watsawar wulaƙancin nan. Amma ko alamar motsi babu, haka ya ƙara sakin tsaki yana faɗin Allah ya sa mata wuce lahira daga nan kawai. Duk yanda zai yi ya cire ta a jikinsa amma ya kasa. Kamar da wasa har ƙarfe 2n dare babu alamar motsi Rusul bata farka ba. Tun Majid bai damu ba har ya fara shiga damuwa. A zuciyarsa yake saƙa yanda zai kasance idan Ammi da Small Daddy suka ji labarin shine yayi sanadin mutuwarta. Zufa ce ta fara keto masa ta ko'ina, idanunsa suka ƙara firfitowa, gashi sun yi jajar tamkar ɗan ƙwaya. Jijjiga Ta yake, amma sam ta gagara motsawa, yadda take dai haka take. Har gari ya waye suna zaune tana kankame a jikinsa. Kawai ya zara mata idanu yana kallo, ya ma rasa abin cewa, duk ya fita a hayyacinsa. Ji yayi kawai an turo ƙofa. Mom, Ammi, Big Daddy da Small Daddy ne tsaye a gabansa. Dagowa ya yi zuru yana kallon su, wani irin gigitaccen mari Small Daddy ya sauke masa a fuska, sai da shatar hannunsa ya fito. Ammi ta janyo Rusul cikin sauri ta kwantar da ita akan gado. Dr. Habib ne ya shigo cikin sauri. Shine family doctor ɗinsu gaba ɗaya, musamman Rusul da ta saba samun matsaloli a gurin Majid. Duka Small Daddy ya fara yi wa Majid tamkar ɗan ƙaramin yaro. Cikin zafin rai Big Daddy ya ce, "Me haka? Ka bari Abdulalim. Na ce ka bari ko? Menene amfanin hakan? Kamar wanda ya rasa hankalinsa." Ƙara dukan Majid yake yi ta ko'ina har jikinsa ya fara ruɗu-ruɗu. Idan nan ya ƙara yin ja sosai kamar zai faɗo ƙasa. Mom da Ammi kuwa suna kan Rusul, Dr. Habib na ta ƙoƙarin bata taimakon gaggawa. Tsawa Big Daddy yayi wa Small Daddy yana fincike Majid. Ya ce, "In ka kuskura ka ƙara taɓa shi sai na yi mugun ɓata maka rai. Haba yaya, don Allah haka kenan za mu zuba masa idanu yana cutar da ita? Wannan wace irin baƙar zuciya ce da bata ƙaunar jininta? Ba ita ya kamata ya nuna wa tsana ba, mu ya kamata ya fito ya bayyana mana cewa ba mu cancanci haihuwarsa cikin ahalinmu ba. Duk ƙiyayya idan aka yi aure ai ya ci asarara, amma shi na lura kamar ƙara tunzura shi ake yi, ni gaskiya ba zan jure ba." Small Daddy ya faɗa yana huce. Big Daddy ya ce, "In dai na isa da kai, kar in ƙara jin ka kuma faɗin wata magana, ballantana ka yi ƙoƙarin aikata wani abu." Dr. Habib ne ya katse Big Daddy da faɗin, "Condition ɗin Rusul ya yi tsananin da ba zan iya komai a nan ba, akwai buƙatar mu tafi asibiti. Idan ba haka ba nan da wasu awanni numfashinta da yi saura zai iya tsayawa cak. Wanda hakan na nufin rai zai iya barin jikinta idan ba a samu mafita cikin gaggawa ba." Dukkaninsu firgici ya bayyana a fuskokinsu, musamman su Daddy, Ammi da Momi da kuma uban gayya Majid. Big Daddy ne kawai bai nuna komai a zahiri ba, duk da cewa a rayuwarsa kaf ta duniya babu wacce yake ƙauna sama da Rusul. Zuciyarsa tafasa take yi tamkar za ta buga, amma banda addu'a babu abin da yake yi. Small Daddy ne ya ɗauke ta suka nufi mota. Big Daddy ya ja hannun Majid, su ma suka tafi tare suka bi bayansu. Duka manyan likitocin asibitin sai da suka taru akan Rusul. Tun ƙarfe 8 sai ƙarfe 10 Dr. Habib ya fito yana zufa. Cikin sauri Small Daddy ya tare shi da faɗin, "Ta farfaɗo? Don Allah kada ka ce min wani abu ya samu Rusul. Muddin Rusul ta rasa ranta sanadin Majid, babu tantama shi ma sai na yi ajalinsa." Murmushi Dr. Habib ya ce, "Alhamdulillah ta farfaɗo, an ci sa'a da ƙyar, sai dai mu yi godiya ga Ubangiji, domin ba dan shi ba Rusul kam sai dai a yi wani labarin ba wannan ba." Hamdala Mom da Ammi suka yi a tare, Big Daddy kuwa ajiyar zuciya ya yi yana faɗin, "Alhamdulillah, yanzu za mu iya shiga mu duba ta." Doctor ya ce, "Eh, inda hali a barta don ta sha iska ko na minti 10 ne, sannan kuma ko za mu ɗan je office, ina so in yi ɗan bayani." "Alright, mu je," Big Daddy ya faɗa, suka bi bayansa da Small Daddy. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ki aure a gida na ya zamkinta.